Salamu alaikum.
Alaikum salam. An kawo ruwan ne?
Na wuni, yaya.
Ina gajiya? To barka. Zo. Ko da yake karɓe su duka.
A'a, ka bar shi.
Ungo mana.
A'a, ka bar shi.
Ta karɓa ki da Allah.
To an gode.
Na dawo gare ki. Ina sauraron ki. Kina so na?
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ihe na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Abba, ka yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce mai USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Babbar matsalar ƙasar nan shine rashin samun shugabanci na gari.
Try and study hard, for your exam is near.
Lokacin da mahaifinku ya rasu, ya bar muku dukiya mai tarin yawa da kai da Nihal, haka ne?
In kama ni shine zai fito da Nihal samu amfa.
Yanayin ne ya sauya min, ya zo min. Kanin miji, kanin miji kenan.
Kanin miji, kanin miji kenan. Rayuwa da so na saba wa zuciya, watanni na so da ita nake yin cutiya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke bashin wuya. Kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Barka da zuwa.
Yawwa. A da farko ba tare da ɓata lokaci ba, sunana Habibu. Kina so na? Ke nake saurara.
Sauri kake ne zaka tafi?
Ah, to ai tattaunawar tawa ta danganta da irin matsayin da nake da shi a wurinki.
Ai tun da kaga an baka damar ka zo gidan nan, to ka san kana da matsayi.
Wanda ya bani iko na zo nan ina da kyakkyawa da mai matsayi mai girma a tattare da shi. Saboda haka zan iya shigowa wannan gida a duk lokacin da na ga dama, ba dole sai ina da alaƙa da ke ba.
To ai duk matsayin da kake da shi a wajen mahaifina, ni ma a gurina kana da shi.
Yanzu ni dai da fatan dai ya miki dukkanin jawabai.
Ya yi min.
To, ni na yi aure shekara 2 da suka shige. Kuma matata ina matuƙar son ta fiye da yadda ba kya zato. Ina son matata. Na ce miki ina son matata.
Ai duk mahaifina ya yi min bayani. Allah ya ji ƙanta.
Gaskiya ba zan iya yin wasu hulɗa ko kuma kazar-kazar ba tare da na tuna ta ba. Ko da yaushe tana faɗo min a cikin zuciyata. Na ji ɗacin rabuwa da ita.
Lallai mata ce ta gari tunda har ta sami yabo a gurin mijinta.
Ƙwarai da gaske. Ta bambanta da sauran fiye da yadda ƙima. Kina so na yanzu ko yaya?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. An karuwan ne?
Na wuni yaya.
Ina gajiya? To barka. Zo. Ko da yake karɓe su duka.
A'a, ka bar shi.
Ungwa mana.
A'a, ka bar shi.
Ta karɓa ki da Allah.
To an gode.
Na dawo gare ki. Ina sauraron ki. Kina so na?
To, ya zan yi? Tunda mahaifina ya zaɓa min kai, ai duk a yanda ka zo a haka zan karɓe ka.
To akwai wani kuma hanzari ba gudu ba, akwai ɗan uwana. Akwai ɗan uwana Haidar. Ina matuƙar son sa fiye da yadda ba kya zato. Idan kin shigo gidan nan ki tabbatar kin kyautata masa duk abin da yake so ki masa. Ban san in ji wani ƙorafi ko ɓacin rai daga gare ki. An fahimta? To shikenan.
Mama?
Na'am.
Waye wannan wanda ya zo gurin anti?
Waye? A wanda zai aure ta ne, menene?
Shine Uncle Habib ɗin?
Eh shine. Ake ma kin gan shi ko?
Mama wallahi kar a bari ya aure ta, mugu ne fa, tsawa fa ya min.
Mugu? Kina ji na? Kan ƙara jin kin kan irin wannan magana kar ta ƙara fitowa daga bakin ki. Kin ja ji na? Kan ƙara gani, kan kuma ƙara ji.
Ki haƙuri mama.
Ba ta ki bani guri.
Da na sani zuciya take
Gannan
kuka ido na zuba yake ga damuwa a rai ya sanya sha.
To ni zan koma.
Tun yanzu?
Ƙwarai da gaske.
To, na gode sosai, Allah ya tsare hanya.
To ni ma na gode. Zan iya cewa sai ki kula mun da kanki. Yawwa. Bismillah. Ah, daga nan kuma za ki tsaya?
Oke, mu je.
Ki haka kike?
Yi haƙuri mu je.
Ah.
Allah ya tsare.
Amin amin.
Mustapha, haɗuwata da Hanifa wata irin rayuwa ce mara ma'ana, saboda Hanifa ta shigo rayuwata, yanzu gashi kuma ta fita daga cikin rayuwata.
Dama ita rayuwa ai haka take, Haidar. Abubuwa da yawa za su dinga faruwa a rayuwa, wata rana za su faru su wuce, sai ka gama kaman ba a yi su ba.
Haka ne, amma yanzu a wannan ɗan ƙanƙanin lokacin wa zai taɓa tunanin za mu rabu da Hanifa?
Haka ne, amma ai kuma ba za mu iya canza ƙaddarar da Allah Ubangiji ya ƙaddara ba.
Ina tunanin zan je Kano.
A'a, me za ka je kai a Kano? Kai da ka ce ba za ka tafi ba sai ka gama clearance ɗinka gaba ɗaya.
Gobe nake son zuwa. Idan ya so in na je koma menene in za a ina da daga baya ko?
To, Allah ya kai mu.
Hanifa, wai me gaskiyan abin da Mustapha ya faɗa min?
Me ya faɗa miki?
Wai bayan kin koma gida kin tarar wai an miki miji.
Haka ne.
Amma ta yaya hakan zai yiwu? Ke fa ba ƙaramin yarinya ba ce, kin yi karatu kin waye. Kawai ni ina ganin baki cancanci hakan ba ko kaɗan.
A gurin wasu ai ni ba ƙaramar yarinya ba ce, amma a gurin iyayena ni ƙaramar yarinya ce. Sun isa da ni, Jamila.
Haka ne, amma dai kin kai lokacin da za a bar ki ki auri wanda kike so.
Shi ma wanda suka bani ina son shi a yanda yake.
Kina nufin kina son sa kenan yanda kike son Haidar?
Labarin Haidar ai ya riga da ya wuce. Ki min magana akan sabuwar rayuwata da Habib.
Daman sunan shi Habib?
Eh, sunansa kenan.
To, dama haka rayuwan take. Ni dai sai dai in miki fatan Allah ya sanya alkhairi.
Ni ma addu'ar da nake yi kenan a koyaushe.
Yaya, ina so zan zo gida gobe. Akwai abin da zai sake kawo ni. Ba komai, bacci na ɗan yi ne na tashi. Bana cikin wata damuwa, yaya.
Ciwo a cikin jiki yake ta girma.
Last 2 weeks da na zo akwai abin da ya kawo ni, yanzu ma kuma akwai abin da zai ƙara kawo ni ne. A'a yaya, bana buƙatar komai, akwai kuɗi a wajena. Tun waɗanda ka bani har yanzu ba su ƙare ba.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji kenan. Rayuwa da so na saba wa zuciya, wata ni na so da ita nake yin cutiya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya. Na aminta zami so da ke bashin wuya.
Alhamdulillah. Salma,
Na?
Ni zan tafi hira. Ya kika gani?
Ban gane hira ba.
Zan je hira gurin budurwata.
Allah. To me yasa ba ka ɗauke ni a 'yan rakiya ba?
A kan me zan tafi da ke? Ki je ki janyo min magana.
Ni ba abin da zan yi da Allah.
Ai bana zaton za ki je ki haɗu Baki bubbuge ta ba.
Haba dai, sai ka ce wata mara hankali.
Ah, to abin da zai to sai ki tsaya kina kallon ta haka ba abin da zaki mata?
Ai ka gwara mu saba kamun ta shigo ko?
A'a, ni ban yarda da wannan siddabarar naki ba. Kina zuwa na san cewa ba haka kike nufi ba har zuciyarki.
Har zuciyata abin da na faɗa haka yake.
Wato ke ba ke kishi na kenan?
Ba na yi ba ne.
To menene?
Ina yi kawai ina son abin da kake so.
Oh, a ba da ni ba wannan wasan. Ba da ni ba. Malama, za ki fito gaskiya ki faɗa abin da ke ranki, ki fito ki faɗa. Ke shikenan sai ki sake ni saka kenan. Kowace shikenan, kowace shikenan ta same ni?
Mm.
To me kike nufi?
Ba haka ba. Kawai dai tunda na ga kana son ta har ka shirya za ka je gurin ta har da ɗaukan wanka. Har kana tambaya na ka yi kyau ko ba kai ba, na san kana son ta. Shi yasa.
To kwantar da hankalinki, wasa nake. Ni hira za ni gurin abokaina inda nake ɗan yi daga lokaci zuwa lokaci. In je in dawo. In kuma za ki je, tashi mu je ki raka ni.
A'a.
A to.
Mu je in raka ka dai.
Ni abin da nake so ki sani, daga ke ba ƙari. Ke kaɗai ke ce a zuciyata. Kuma kina nan mutuka raba. Wai baki san kina da capacity ba ne?
Na sani.
A to, capacity Yawwa.
Uwar gida ce.
Ki kwantar da hankalinki.
To shi kenan.
Eh? Ai capacity ki iya capacity ne. Salma matata. Da a ce kina raye, da na nemi afuwarki da gafararki. Sakamakon hira da na je gurin wata 'ya mace ta daban. Bayan kuma ga alƙawarin da muka ɗaukar wa juna. Allah ya miki rahama. Allah ya gafarta miki.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer
ita ce ta ƙwarai.
Rizoli Creamer
ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Shin ko kun san kowane irin magani da ake amfani da shi da yawan cututtukan da suke damun al'umma ya samo asali ne a lokacin yarinta? Ana sanya zafin tafin kafa da kuma ciwon baya, yawan ciwon kai da zafin jiki da saurin mantuwa da kuma ciwon mara. Daga cibiyar yar barwa wato Alwahid Islamic Medicine, masu ɗauke da HIV a wata 3 kacal ake rabuwa da shi da izinin Allah. A watan farko maganin na kashe duk wasu ƙwayoyin da ke cikin jini. A wata na biyu yana shiga cikin ƙashi. A wata na uku yana shiga cikin ɓargo ya lalata duk wata illa da ya yi a warke da izinin Allah. Sannan muna yin gwajin cuta ta hanyar ilimin kimiyya kafin mu ba da magani.
Kan fitsari, rikicewan al'ada, ƙarancin sha'awa, rashin haihuwa. Albishirinku ‘yan uwana mata. Cibiyar Alwahid Islamic Medicine ta yi muku babban tanadi domin samun saukin ku. Isa a gare ku insha Allah cikin aminci. Za ku samu ofis ɗinmu a Zuro, ƙarshen gidan zu, kusa da police station.
Sahal Plaza, shago mai namba 5, saman bene. Cibiyar mu ta Alwahid tana maraba da zuwan ku.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci a
Ah, na ɗauka wallahi yanzu kafin saurayi da budurwa soyayya su ta yi nisa, ya kamata su fara sanin status na genotype ɗinsu.
Wallahi haka ne. Akwai wata ƙawata mun yi makaranta tare da ita. Suna ta soyayyansu ba su je sun gwada genotype ɗinsu. A haka yanda nake maka magana, bikin sauran wata ɗaya sai suka je suka yi testing genotype. Dukkansu sun fito da AS. A yanzun da nake maka magana an fasa bikin.
Amma duk da haka fa su ai nasu mai sauƙi ne akan irin ƙaddarar da ta faɗa wa Haidar da Hanifa.
Ta yaya za ka ce hakan?
Jamila, Jamila, kin san kuwa ciwon rabuwa da masoyi? Jamila, kin san raɗaɗi da zafin da mutum yake ji a lokacin da zai rabu da wanda ya fi so ko wanda yake ƙauna? Rabuwa da masoyi abu ne mai raɗaɗi wanda ba kowa ne yake iya mantawa ba. Yaushe ne wanda ka sakankance ka amincewa ka yadda da zuciyarka cewa shi zaka aura da shi zaka zauna rana ɗaya ku rabu? Kin san ku irin halin da masoya suke shiga a lokacin da rabuwa ta gifta a tsakaninsu?
Gaskiya ban sani ba. Ni fa da kake gani na nan, ni fa matsoraciya ce saboda ban taɓa zubar kaina a cikin soyayya ba.
Jamila kenan, waɗanda suka zura kai a soyayya su za su gaya miki raɗaɗin da suke ji a lokacin da ƙaddarar rabuwa ta gifta a tsakaninsu.
Ni dai gaskiya bana ciki saboda ban ma shirya samun irin wayannan matsalan a cikin soyayya ba. Ban shirya ba kwata-kwata.
Yawanci lokacin wanda muke waya na ji kaman yanayin sautinka kamar kana da damuwa, kuma ka ƙi ka fito ka gaya min menene.
Haka ne yaya, akwai abin da yake damuna.
To menene yake damunka?
‘Yar mutunci ce, ina son ta ina ƙaunarta, amma sai dai mahaifinta ya min katanga da ita, ya raba ni da ita.
Kamar yaya?
Kwatsam muna cikin soyayya ta sanar da ni cewa wai an mata miji.
An mata miji? To kai ka yi mai wani laifi ne ko makamancin yaya?
Wallahi yaya, ni ban ma san shi ba, kuma ina tabbacin ba wani laifi da na yi masa.
Akwai laifi mana. Tunda baka nemi izinin sa ma musamman ma da za ka fara neman ta ma har ka nuna masa buƙatunka ya amince da kai. Amma shi wane ne wannan? A ina yake? A wane gari ne?
Yaya, ni ina ganin kawai tun da har Allah ya haka, to ina tunanin ba matata bace ba, ba rabona bace ba, kawai a ƙyale shi.
A'a, ba za a yi haka ba. Zan shige zan je in neman maka aurenta. Ko ba haka ba? Legally yanda abubuwa yake ake nema a shari'ance da al'adance a je a nemi buƙatar ya baka dama ka neme ta. Bai kamata a barka cikin damuwa da yanayi makamancin irin wannan ba. Tana son ka ne ko kuma a'a akasin haka ne ya fahimci wani abu ba ku samu daidaito a tsakaninku ba?
Yaya, tana sona ina son ta, kuma yaya ni tun da nake a rayuwata ban taɓa shiga irin wannan matsalar ba saboda ni ban taɓa ma soyayya ba.
To kaga ko baran barka a cikin wannan yanayi ba, dole in je in nemo maka aurenta. Wajibi ne a kaina in je in nemo maka aurenta.
Shikenan yaya.
Ka binciko ka ga wace ce, wane ne babanta, me halinta da ɗabi'unta, me suna yarinyar?
Eh, sunanta daman
Hello? Ha, ba su kai kuɗaɗen ba ne wai? A kamar ya to ai na ba da umarni na ce abin nan a je a samu a biya a tura kuɗin za su abin nan. Eh, a dakata ga nan zuwa.
Ƙanin miji, ƙanin miji, da na sani zuciya take kuka ido na.
Hello? Haidar, sai yanzu ka tuna da ni?
Ki yi haƙuri, sai yanzu na shigo garin.
To kana ina?
Ina gida.
Me kake a gida? Kai fa ka ce idan ka iso ni zaka fara kira.
A'a, to yanzu ma abin da na yi kenan, shi yasa ma kika ga na kira ki in sanar da ke.
Haidar, kai baka ji komai a ranka ba? Baka so mu haɗu da gaggawa kamar yadda ni nake so mu haɗu?
Ina so mu haɗu Hanifa. Ina son ganin ki fiye da yadda ke kike son gani na ma.
Haidar, a ina za mu haɗu? Na ƙosa mu haɗu Haidar, saboda na san idan muka rabu ba lallai mu sake haɗuwa ba har abada.
Ni ma shine dalilin da yasa na zo domin mu yi bankwana da ke.
Zuciyata cike take da ƙaunar ka Haidar. Ban taɓa jin ina son wani ɗa namiji ba a duniya kamar ka.
Hanifa, ke ce soyayya ta farko da na fara yi a duniya. Gashi na shaƙu da ki, amma gashi ana so a raba mu da ki a wannan lokacin.
Ka daina cewa za a raba ni da kai Haidar. Na san komin daren daɗewa za mu rayu tare.
Hanifa, kada mu sa ran abin da muka san cewa ba za mu same shi ba. Saboda haka ina miki fatan alkhairi da fatan wanda zaki aura ku yi zaman lafiya tare da shi. Wai?
Shi ne yake kira na.
To ki ɗaga mana.
Salamu alaikum.
A'a, bana gida. Na je wani guri.
Mutuka raba takalmin kaza.
Me yasa kake so na dawo yanzu? Ka yi haƙuri mana ka bari sai da yamma.
Biyo ni muje mi soyayya.
To shikenan, zan koma gidan sai kun zo.
Tsakanina da ke.
Ka yi haƙuri Haidar. Na so a ce mun ɗauki tsawon lokaci tare. To kuma yanzu gashi ana kira na a gida.
Ba komai Hanifa. Ki je kawai. Ko ba komai? Ai kin zo mun haɗu ko? Hello yaya.
Ah, Haidar. Ka koma gida ne?
A'a, bana gida.
Ah, kuna filin?
Eh, yau nake son komawa insha Allah.
To da Allah ka biyo ka zo ka ɗauke ni.
Yaya, ina kuma za mu je? Yaya kenan za a yi musu surprise kenan ko?
Ka hanzari ka biyo ka ɗauke ni. Ga nan bari in sauri in kammala abin da nake kafin ka ƙaraso.
Ok, shikenan, ga nan zuwa.
Yawwa.
Kin gani ma yayana ne ya kira ni yanzu yanzu ne yana buƙatar gani na. Saboda haka kawai bari na je, ke ma sai ki je tunda jiran ki ake ko? Shikenan kawai. Bye.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080.
Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Wallahi Umma, ni kaɗai na san irin zaman da nake yi a cikin gidan nan.
Amma kuka kike ko Abba ne ya dake ki?
A'a, Abba ai baya doka. Baba Mero ba ta sona. Shi kanshi Mai Nasara. Wallahi zaman haƙuri nake da shi. Gashi kuma ita Fauziya ta fito da asalin halinta.
Kwana 7 babu sallah? Haba Salima.
Ji tsoron Allah gaskiya.
Menene idan kin yi kwana 7 baki yi sallah ba, ke dai ba biyan buƙata kike nema ba?
Kuka bana son tauraruwa ta ta dashe a cikin gidana.
Me yasa kake son lalle sai ka aure ni?
Ramlat, wannan shine babban burin mahaifina.
Ramlat.
Na'am.
Lala, ina son yi auren sirri.
Ina son irin wannan game ɗin. Yana burge ni. Na amince.
Na shiga uku. An sace min kayan da ƙawata ta kawo min ajiya.
Ki ji tsoron Allah, Fauziya.
Lala dakta. Waye ke mana sata a cikin gidan nan in ba ke ba?
Ka san kana da ɓarauniya a gida. Ya za ka rinka shigo da kuɗi haka?
Wallahi baba, ko tsinke ban taɓa ɗauka a cikin gidan nan ba.
Zan samu naira miliyan 1 in baka.
A ina ki samu naira miliyan 1?
Sata zan yi.
Ai ni dama na san ba sona kake yi ba. In ba haka ba, me yasa mutum zai yi laifi sannan kuma ka goye da bayan shi? Wane ne Shattima Wan?
Wani abokina ne wallahi ya dame ni, ya takura min.
Wai ni dan Allah, me matan nan ta baka? Ta mallake mun kai.
Ha'a. Wai me ake ta kiran ka an yi maka miss call ya kai 10 baka daga ba?
Ka ɗauka mana.
Shatima ne ke kira ni.
Kamar yadda take zaman aure, ni ma zaman aure nake.
Zaman gidan nan sai ana haɗawa da kisisina.
Lalle irin naki sanaban kenan da irin naki karuwancin da makirci da kika iya.
Mai Nasara, shin kana cikin hankalinka kuwa?
Sakar yan uwa.
Mu gaskiya man ba ɓarauniya ba.
Ke? Ya isa. Wannan cin kashin da ake ma a cikin gidan nan ya ishe.
Wannan wani irin sakarcin banza ne? Kai kake aurenta ko ita take aurenka?
Kada ki manta idan aka tarwatsa rayuwarta, rayuwar 'ya'yanta gaba ɗaya kaina zai dawo.
Ba sai ki kaɗa su su watse ba? Kin ga in suka watse ma sai ki cika ranki babu babba kayan.
Ashe har yanzu baki canza.
Wallahi.
Dalla malama shi to. Babu sauran wata doguwar magana tsakanina da ke.
Saboda haka ba wanda ya isa ya wulaƙanta min ya. Ku sai ku san inda dare yayi.
Idan har kika bari mijinki ya fara tausayin kishiyarki, to tabbas rayuwarki tana cikin hatsari.
Na shiga uku.
Kai dama can a ukun kiki.
Boka, na shirya ɗaukar duk wata kasada akan rayuwar aurena da kuma rayuwar mijina.
Karbi nan. Za ki dafa wannan maganin da fitsarin kowace irin dabba. Zinatu tana tako kafarta cikin gidan kafin ta ƙarasa ɗakinta. Ki watsa mata shi a fuskarta.
Wallahi na tsane ki. Ƙurewar tsana. Shin kana cikin hankalinka kuwa?
Ko mutuwa tana jin kunyar idan mahaifiya.
A hakan kike so su kalle ki a matsayin uwa a cikin gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salima.
Gidana yayi kamar ba nawa.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji.